الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي الأمين وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. آمين. Tabaraka babu masili gare shi, babu shabihi ga mai ahmadan. Tabaraka babu masili gare shi, babu shabihi ga mai ahmadan. Tabaraka babu makani gare shi, babu zamani ga mai ahmadan. Tabaraka babu makani gare shi, babu zamani ga mai ahmadan. Da iko da mulki da ƙarfin sarauta, abin da ya kyare shi baya kaɗan. Da iko da mulki da ƙarfin sarauta, abin da ya kyare shi baya kaɗan. Gani nasa ji nasa sun san da komai, ya gamu ya ji mu gwanin ahmadan. Gani nasa ji nasa sun san da komai, ya gamu ya ji mu gwanin ahmadan. Baitin farko tabaraka babu makani gare shi, shi muka bayanin sa ya haɗu na sama. Babu zamani ga mai ahmadan, domin duk abin da za a ce ya daɗe to yana da farko. A ce wannan ya daɗe to farko ya yi, ba dan yana da farko ba to ya za a yi a gane daɗewarsa. Daga sakan zuwa minti, zuwa awa, zuwa yini, zuwa kwana, zuwa sati, zuwa wata, zuwa shekara, waɗannan su ne Allah ke lissafin rayuwa ta kasantattu da su. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. Daka a haƙƙin Allah jama'a, da zamanin saukar Annabi Adamu kakanmu kenan mu talikai, da wannan lokacin da muke ciki, wato duk abu ɗaya ne, babu magana daɗewa. A lissafin Allah ba daɗewa. Da ka ba za ka ce Allah ya daɗe, domin shi ba cikin lissafi yake ba. Ba sakan, ba minti, ba awa, ba yini, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. To ya za a gane daɗewar wanda bai da waɗannan?
Haka shi ba a cikin zamani yake ba, balle a gane daɗewarsa ko sabuntarsa. Allah ba sabo ba ne, ba tsoho ba ne, saboda me? Baya cikin lissafin zamani. Da haka mu muke kallon, muke mamakin abin da zai daɗe ko abin da bai da ƙarshe ko abin da bai da farko, saboda me? Rayuwar mu tana ta'allake da lissafin zamani. Shi Allah ya fita daga cikin lissafin zamani. Da haka a gun Allah babu ma lissafin, balle a yi maganar faruwa ko tsufa ko rasuwa. Shi ne ma'anar babu zamani ga mai amadan, babu lissafin zamani a gun Allah. Ba za a ce Allah ya daɗe ba. An fahimci wannan? Sadda ka kalla Allah a matsayin wato zati daɗaɗɗe, to ka kalle shi a matsayin zati da yake rayuwa a cikin zamani. To Allah ya tsarkaka gabaran zamani, ba a cikin zamani Allah yake rayuwa ba. Da haka Allah bai da farko, bai da ƙarshe, saboda ba cikin zamani. Shi zamanin ai Allah ne ya yi shi. Da samuwa da rashi su ake cewa mumkinatu ko? Samuwa da rashi a haƙƙinmu mumkinatu ne. A haƙƙin Allah samuwa wajiba ce, rasuwa mustahiliya ce. A haƙƙinmu da samuwa da rashi mumkinai ne. To da samuwanmu da rashinmu kafinmu daidai suke. Da samuwanmu da rashinmu kafinmu daidai suke. Da samuwanmu da rashinmu kafinmu daidai suke. Ha, to ai in samuwa ta rinjayi rashi, to zai zama akwai mutum fil azal, domin samuwa za mu. In rashinmu ya rinjayi samuwa, to ba za mu samu ba har abada kuma, saboda samuwa ta rashi ya galaba kan samuwa, ba da za a yi mu samu. Da muka zama daidai a hukuncin samuwa da rashi, sai ya yi mu samu. To abin duk da yake daidai a ma'auni, hankali yana tabbatar da samun wanda zai rinjayar da shi, ba zai yi rinjayar da kansa ba. To don haka shi ɗaya rufuran mai ce wa yustadallu bi musabbibin ala sababihi ka alamin lahu ala. Wa yustadallu bi musabbibin ko afwan bi musabbabin ala sababihi ka alamin lahu ala. Yustadallu bi musabbabin, man huwa al-musabbabu? Nahnu al-musabbabu. Wa ma huwa al-musabbibu ko man huwa al-musabbibu? A haƙƙin Allah duk ɗaya ne. Za ka yi ta'arifi a haƙƙin Allah da ma ko da ma, saboda da hankali da rashin sa duka ƙurarru ne haƙƙin Allah. Shi ba za ka ce da Allah yana da hankali ba, saboda wanda za a ce mai hankali ne, wato da hankali ke auna al'amura, to akwai yiwuwar halal ya shiga cikin tsare-tsarensa. Akwai yiwuwar wato da bai da hankali kuma zai zama, in hankali ya gushe zama mahaukaci kenan. To wato sifar hankali sifar mu ce mu da Allah ya rakabar da mu akanta, ya tsarkaka gaburanta. To musabbibu shine Allah, musabbabu su ne alam mu. Ana kafa hujja da samuwar mu bisa akwai Allah a gurin wato awamu, a gurin hawasu suna cewa da Allah ake kafa hujja bisa samuwar mu. Tauhidin awamu da mu ake kafa hujja kan samuwar Allah, saboda kafin mu samu da samuwanmu da rashi a ma'aunin hankali ɗaya suke, daidai suke. To duk abin da yake daidai wa daida a hukuncin hankali, to ɗaya ba zai iya rinjayar da ɗayansa ba, sai an samu wanda zai rinjayar da shi. To a nan ne ya zama dole Allah ya zama bai da farko, saboda in yayi farko sai an buƙaci shi ma ya rinjayar da samuwarsa kan rashinsa. To a nan sai a samu burhanu tasalsuli wa huwa mustahil, ko kuma a samu dauri wanda ya yi shi ya dawo ya zama shi ya yi shi, Shi yayi shi, shi kuma ya da lissafi ya dawo kansa, shi yayi shi, shi ma kuma hankali ba zai karɓi wannan ba. Ka yi abu yayi ka, ka yi shi yayi ka, yayi ka, ka yi shi, to hankali ba zai karɓi wannan ba. Shine suke cewa dauri. Hankali ba zai karɓi dauri ba, hankali ba zai karɓi tasalsuli ba, abu ya tafi ba da nihaya ba. Me zai yanke tasalsulin samuwar mu? Samar da mai samuwar, mai samar wadda ba irin mu ba, shi baya buƙatar mai samar da shi, bai taɓa zama babu shi ba, balle samuwarsa da rashinsa su daidaita, a buƙaci mai rinjayar da samuwarsa kan rashinsa ya samu. Shine ana lam akun summa kuntu, wanda suke cewa natija kubra, qadiya sugura, qadiya kubra da natija. Wa kullu man lam yakun summa kana falahu mujidun awjadahu. Ita ce qadiya kubra. Menene natija? Li mujidun awjadahu. To da me za a yanke tasalsulin lam akun summa kuntu? Da samuwar wanda shi tun fil azal akwai shi, bai zama a cikin lissafin zamani. To duk abin da ya shiga cikin lissafin zamani sai an samu sanda ba shi, dole ne wannan. To duk abin da aka samu sanda ba shi sai an buƙaci mai, sai an nemi mai rinjayar da samuwan nan kan rashin nan ya samu. To a nan kuma maganar Ubangiji za ta taso. Shine yaro akwai ka, na'am akwai ni, ashe akwai ka kamar akwai, da ya zan akwai ka kasan akwai, da ba akwai da babu kai. Ai da ba akwai da ta rinjayar da rashin ka kan ko samuwar ka kan rashin ka, to da kai a yanzu babu kai. Ai baka rinjayar da ita da kanka ba. In ka rinjayar da ita da kanka to ka wanzu man. Aye, yadda baka da hannu gun barin ka duniya, baka so baka so lokaci ya sai ga ka barta, haka baka da hannu gun shigowarka. Da ba ta an fahimci wannan. To wannan wani karatu ne na yi shi sama-sama, amma idan aka faɗaɗa shi sai ɗauke mu lokaci mai tsayi. Sai dai dama na faɗa mana ba karatu za mu yi mata na sharhantar ta ba, karatu za mu yi na wato fahimtar iya ma lafazin wannan, iya lafazin kawai. To Allah mala ya gini wannan baiti akan faɗin Allah laisa kamislihi shay'un, shine tabaraka babu masili gare shi, baiti na biyu kenan. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi dhalika. Al-ajzu an darki al-idraki idrakun wal ba su fi zati llahi ishrakun. Ka ce sai ka sanya Allah yake, to zaka ƙarshen abin zai kai ka ga zama mushriki. Ko mushriki a juhudi, ko mushriki a ƙetare haddin sani. An fahimci wannan? Kowane ɗaya a ciki muna neman tsarin Allah da shi. Ƙetare haddin sani. To shine abin da ke faruwa ga waɗanda suke da'awar su Allah ne. Mushrikai kenan a ƙetare haddin sani. Mushriki a juhudi wanda zai sassaka wani Allah ya ce shi ma Allah ne. Ko mushrikai a ƙetare haddin sani ya fi ma muni daga mushrikanci a juhudi. Laisa kamithlihi shay'un. Duk da ka ji wani abu a ranka yana saurta maka haka Allah yake, to Allah ya taka maka birki da wannan aya. Saboda girmama ta ne malam ya gini ya kasida ya muhimmanta ta da ake har agun halara karanta ta domin a dinga caccakar aƙida, ana daɗa daka ta a zukata a kowace munasaba. Wahidun la shay'a yushbihuhu abadan galibi yuwahiduhu.
Wahidun la shay'a yushbihuhu abadan galibi yuwahiduhu.
To kuna ganin ta a cikin subhatu, za ku ga ya jera ta kalbi Ya tuqu lahu abadan qalbi, ya hinnu lahu abadan qalbi, zuwa ƙarshe. Saboda me? Ana son a daka tauhidi a zukata, saboda shine inji. Idan aka rasa tauhidi, an rasa komai. Idan ka rasa tauhidi, sallar da kake yar dungura ce, azumin ka kishirwa da yunwa kake, ba ibada kake ba. Hajin ka hajijiya ce. Duk wata ibada in babu tauhidi an rasa inji. Dukkan bodi ba inji ya sunansa gwangwani. Zai amfane ka? To haka nan dukkan ibadar da ba a gine ta kan haƙiƙar tauhidi ba, to wannan tauhidi, wannan ibada da ita da babu ita duk ɗaya ne. Da ka Shehu Ɗahiru yake faɗa a Fairamma, qaddasallahu sirrahu wa rahimahu, yake faɗa game da wannan ilimi na tauhidi, yake cewa wa qabla kullin wajibatu dini. Eh, a wani ai ba na Shehu Ɗahiru bai ramba ba ne. Bayan yayi bayanin ilimi, yayi magana ilimin tauhidi ai ko li'annahu lubbul kitabi wal athar wal fiqh wal ijma' wal aqli nazar wa qarab al ulumi lirrahman. Farkon baitukan wannan, wa ayatul khashyati kal burhani wa ayatul hujjati lil khalili ma'a darajati man naja dalili. Can dai daga inda ya fara fasali na biyu, al ilmu khairu ma bi tahalla, a nan ke bayanin wa in yakun hasalahu min qablu fa bil ahammi wal ahammu yatlu. Duk to na ga kafin wannan din dai, al ilmu khairu ma bihi tahalla li'annahu wasfu al ilahi jalla wa nuruhu alladhi lana tajalla dujal ama anil qulubi jalla, fa huwa imamun yaqtadi al jumhur wa yastadi al umyu bihi wal uru hawd dhawihi ثالث المراتب شهادة من أعجب الأعجائب، فهو فنون بعضها وسائل والبعض مقصود له مسائل. To ban ji baitin ba har yanzu, ku taimaka mana ku ja wanda yake bayanin matsayin ilimin tauhidi, cewa dai yana faɗar babu wani abu da zai karɓu a musulunci sai an samu ilimin, sai an samu tauhidi ya tabbata. Da haka mu kiyaye kanmu da wasa a bakin rijiya. Allah ya rantsi, Allah ya rantsi, Allah ya rantsi akan alfarmar tauhidi baya alfarma ba, la annabi la mala'ika, balle kuma cikon gari mu da aka ce annaba mala'iku, duk wani mutum cikon gari ne kuma, saboda duk isansa bi yake, su aka turo a bi. In dai kai ba wakilin Allah ba ne, a cikin lambar gama gari kake, sai dai hawa hawa a gama garin a samu wasu sun fi wasu, akwai da'irar waliyai, amma in dai baka cikin wanda Allah yake ba saƙo ya ce ka zo ai koyi da kai, gama gari ne kai. Sai dai idan ka shiga cikin waɗanda Allah yake ba da saƙo gare su, to shine ka zama na daban. Ina fata an gane wannan. To me cewa awamu, mai sanya san awamu, to masu wal anbiya awamu kenan. Duk wani wanda ba annabi ba awamu ne, cikon gari ne, domin me ci aka yi bi. To ko da annabawa Allah ya rantse ba zai musu alfarma ba akan tauhidi. Ƙwarai gashi na aiwa tilka hujjatuna tana nan, atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alimun ne ko har zuwa ƙarshe ya ce me ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa wala washraku la habita anhum ma kanu ya'malu, wala washraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Waɗannan su ne wanda Allah wanda na san su suka sani, na ba su littafi, na ba su hukunci, na ba su annabta, su ne jakaduna zuwa ga bayi, su za su zo min da rahoto in karɓi saƙo na rahoton bayi daga gunsu. Kaga da ni da kai kenan cikon gari ne, dan ba ma cikin waɗanda Allah ya aiko. Da ni da kai da duk wanda ka naɗa cikon gari ne.
Wahala kake kai ka naɗa shi, shi dai Allah waɗanda ya naɗa ga su ya faɗa. Kuma da ya tashi misali ba ko waliyan ma jumla ma bai faɗi su ba a wannan babu, saboda magana yake da masu ofis. Idan ana maganar waɗannan da ya aiko, hatta waliyai dukkan su gama gari ne kakkaf, kakka cire ɗaya. Waɗannan su ne masu ofis. Dan wali ya je bai bi su ba, wuta zai tafi. Kai kake ganin akwai wani tudu gun Allah ya kawai sauƙi, ai hajijiya da mutum a wurga shi, shikenan magana ta kare. Ba ta kai ake ba, kai ƙaramin alhaki ne. Da ya tashi magana akan tauhidi ya rantse ya ce lawashraku. Ko a lissafi kun ja faɗi wani wali? Saboda a nan gun ba su isa ambato ba. Ya faɗi wanda suka isa, ya ce to wa ula'ika, waɗannan isassun, allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina ulaika allazina hada Allah. Wace ce ke cewa la washraku? Zalika hukmullahi, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Ko sai ce walau ashraku, ba guda 18 ya faɗa ba. To duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗa annabi 18 sai a wannan gun, sai ayatul tauhid. Annabi 18 a gu ɗaya alqur'ani kakaf babu. Bayan ya faɗe su kuma tafsilan, ya faɗe su ijmala, ya ce ne wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim. An gama da waɗanda ma ba a faɗa ɗin ba, duk sun shigo. Min abaihim, irin su Annabi Adamu, Annabi Nuhu, waɗanda ba a faɗa ba. Wa zurriyatihim, aka ce shugaban halitta kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhwanihim, waɗanda su ba ƴaƴan waɗannan ba ne, ba jikokin waɗannan ba ne, irin su Annabi Idrisu, irin su Annabi Shu'aibu, su ba kakanninsu ba ne, ba kuma ƴaƴansu ba ne, ƴan uwansu. Eh, su ma an shigo da su. To Allah ce lau ashraku, da sun raɓi rigar allantaka, sun ce su alloli ne, da kowane dalili suka faɗa, a watsake ko a cikin magagi, da da'awar jahilci ko da'awar ilimi, da kowace irin da'awa ne, da haƙiƙa ne ko da shari'a ne, da gaskiya ne ko da ƙarya ne, da lankwasa nassi ne ko da naushin nassi, da kowace siga, ya ce lau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu. Wallahi da sun yi shirka da na lalata aikinsu dukansu. Domin me? Domin ya jefa su a wuta. To haka nan a kiyaye Allah a wannan gun. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah ka gafarta mana. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Dan haka tabaraka babu masili gare shi, Allah bai da kwatankwaci. Kwalli yake tal yake tallin tal. A zatinsa kwalle, a mulkinsa talle, a sirfarsa tallin tal. In ya ce i babu a'a, in ya ce la babu mai cewa na'am. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Ba a ce masa dan me, ba a ce masa da ba dan, ba a ce masa idan, ba ya da dan, ba ya da da ba dan, ba ya da idan, ba ya da dan me. Waɗannan hudun karatu ne a ƙarƙashinsu. Dukkanmu a ƙarƙashin dan da da ba dan da idan da dan me muke rayuwa. Ko kun san ma'anar dan da da ba dan da idan da dan ne? To wannan wani kan kura ne a tauhidi, amma a dunkule ku sani a haƙin Allah babu dan, babu da ba dan, babu idan, babu dan ne. In ya ce i babu a'a, in ya ce la babu ya cewa na'am, ya irinsa babu. Na biyunsa wanda ya ce akwai yin shirka. Farkon da ba ta da farko, ƙarshen da ba ta ba ƙarewa.
Na bayyana ba a fili ba, na ɓoye ba da shamakin ɓuya ba. Mafara ga faruwar fararru shine wannan. Magare tikewar samammu zuwa daga shi zuwa gashi. Babu samaniya a samansa dan ya kasance babu sama.